Tunani, ya yi nazari, ya ga cewa wai duk abin da kaga, wai ji shi, wai duk abin da kaga ake cewa 'yan ɗarika, duk abin da kaga 'yan ɗarika ake cewa ɗarika ɗarika, a wai abin gidan wani ne da ake neman a shafa ɗarika Tijjaniya. Wai a taso a hakika irin na su ɗan anti wanda 'yan ɗarika ire-irensa suke fitowa suke cewa a'a, wannan ba su a cikinmu, ba irin koyarwar Shehu Tijjani Shehu Ibrahim ba ne. To in ji shi wai a gidan bi na Izala aka ɗauko. To wanda shi Malam Ali zai kawo challenge akan haka. Amma duk ranar Asabar za mu yi karatu ne na minti 40, za mu ɗauki minti kaɗan ciki ya karanta diwani, bi ma'ana ya tusa wa jama'a soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shehannan mu tun kan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim suka karantar. Sa'an nan kuma zai kawo challenge da yake yi a haka. To amma kan haka za mu ɗauki minti 5 kacal, kacal minti 5 mu bawa Shak Maulanmu Alhaji Shak Ali a kan abin da zai bi ma'ana tattauna duk ranar Asabar. Topic mai dogon zango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Shek.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa mutanen duk duniya sallama irin ta musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم كداره العظيم. A ‘yan uwa, wani karatu ne za mu fara insha Allah duk Asabar a irin wannan lokaci 12 rana. Sannan kuma abin da ya sa za mu yi wannan, mu dai farko kafin wayannan su zo su shagalatar da mu, ma'ana wahabiyawa, 'yan izala, duk wani mai dai intisabi da irin wayannan sunayen, kafin su zo su shagalatar da mu su shiga hakkinmu, mu kowa ya san mu da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da zikiri da salatin Annabi da istighfari, kuma mun fi shagala da aibukanmu akan aibin wani. Mu aibin wani bai dame mu ba, kamar yadda Shehu Ibrahim yana cewa wala tazkur aibu akhika wal aibu qad yura minka a cikin Ruhul Adab. Kar ka zauna kana ta ambaton aibin wani, wani kaza wani kaza, ce kai da kake ambaton aibin wani kai ma mai aibi ne. Mutane suna kallon aibinka. To wannan su ne su wayannan masu wanda aka turo su, wanda ina tunani ko Allah ne ya turo su, Allahu a'lamu, ni ban sani ba, cewa su zo su dinga bincikan aibin mutane. To shi yasa ni challenging dina a duniya ba wai Afirka ko Nigeria ko Ghana ba, a'a, duk duniya ne. Duk abin da kake challenging din ɗarika da shi, to ina challenging din ɗan izala, wahabiya, alu sunna, salafiya, su ma suna aikata kowane irin abu. Misali Sarkin Zaki, in ka ce min me yasa nake ɗarika, sai in ce to me yasa Ibnu Taymiyya yake ɗarika?
Ɗarika shi ma?
Amma Ibnu Taymiyya yana yi shi ma.
To.
Ai karatu muka ɗauko, shi yasa sunan karatu Raba Gaddama.
Gaddama. Amma
Gaba ne ko ba akwai littafin da
wani magana mai kace duk abin da aka ga 'yan ɗarika suke yi, bi ma'ana 'yan izala su ma suna. To shin wayannan ababa ana cewa ai bai da kyau ko kuma abu ne da bai da kyau. Shin mu da muke mun 'yan ɗarika da suke sun yarda bai da kyau ne, ko dai a 'yan izala ne wanda suke faɗawa ba su fahimci wannan abin cewa abu mai kyau ba ne?
su ma suke yi, ko dai a'a ko ɗan ɗarika ana yin abin da bai da kyau su ma suna abin da bai da kyau ne?
A'a, ai abin da in mutum yanzu yau dan bana bakwai yanzu misali na ce Ibnu Taymiyya yana ɗarika, yana da laziminsa, yana da lokacinsa.
Eh.
Ka fahimta ko? Idan wani ya zo ya ce min ai wannan abin da yake yi din ba shi da kyau, zan ce kai kuma waye tukunna?
Very good. That's one question.
Kai waye?
That's one question. That's good.
Wannan shine one question.
Eh.
Ka gane ko? Ibnu Taymiyya din wanda kai kafi yadda da shi a duniya shi yana yi, almajiransa sun yadda da hakan. Kai kuma wani dan kotono yanzu ka fito ka ce a mu fa ba a daura mu akan wannan ba, kowa kariya yake, kuma a baki ne yake faɗa, a zuciyarsa Ibnu Taymiyya bai ya kuskure, abin da yake din daidai ne. In ba haka ba abin da muke so, eh?
Ah, Ibn Taymiyyah masumi ne?
Su a wajen su Ibnu Taymiyya ma'asumi ne, za mu kawo duk karatun nan.
Okay.
A an ka tafazu zallatu kama zakaru, haka Ibnu Abdulhadi ya faɗa a cikin Al'uqudud Durriya. Suka ce kai Ibnu Taymiyya kai za ka yi laifi? Ai kai ma'asumi ne saboda Ibnu Taymiyya ya fi annabawa, kai suka ce ma hatta ya fi Annabi Muhammadu ma.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, astaghfirullah alazim.
To saboda haka ne nake challenging, in ka ce min ni dan bid'a ne, to kai ahlu sunna ne, ina so mutum ƙwaya ɗaya a duniya, komai shehin takansa, komai malantakansa, komai a ce shi shehul islam ɗinsa ne, ko ma menene, kowane suna aka rubuta masa, ina so ya samu mutum ƙwaya ɗaya ahlu sunna wanda bai aikata bidiya a duniya, zan bar ɗarika.
To, jama'a alhamdulillah minti 5 mu ya cika. Alhamdulillah jama'a muna tare da Sheikh Alhaji Ali.
To
Na fi son mu tsaya mu ɗan ɗarika Tijjani ne mu tsaya kan Sheikh Ali. Ina gani akan haka shi muka fi jin daɗin haka Maulana Sheikh Ali. Mu cire Alhaji nan saboda mu tsaya kan Sheikh ya fi ba da ƙwarjini. Alhamdulillah.
Sannan na gaya maka kafin mu fara karatu sai mun yi diwani harafi ɗaya ko biyu mu shawwaka ɗan uwa kafin za mu ci gaba da karatu.
Yayi Insha Allah wannan mun faɗa a cikin muƙaddima, mun faɗa haka.
Yawa.
Sai zan tutuka masu nauyi na ƙarshe da yake cewa wai izala ya so rubuta haka, kuma zai zo kuma ya nuna mana cewa sun nuna shi Ibn Taymiyyah masumi ne, sannan kuma baya kuskure, kuma har suka ce wai shi Allah ne. To, insha Allah za mu ga wannan wuri kuma Sheikh zai zo ya karanto muna insha Allah in Allah ya yarda. Shi yasa jama'a ne duk Asabar ƙarfe 12 daidai daidai na rana agogon Najeriya za mu ɗauki minti 40 Shek zai yi karatu, mu ɗauki minti 20 mu buɗe layi. Minti 40 Shek zai karatu, minti 20 buɗe layi insha Allah. To jama'a Shek taliki na minti 2 ya kuma mana addu'a insha Allah. Duk inda kake ka sa niyya a zuciyanka, saboda mu a nan gaskiya muna karɓa albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ba muna neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. To yanzu maimakon taliki da zan yi, bari in sa wa bakin yan uwa zuma.
To shikenan.
In karanta diwani harafi biyu daga yau masu fara ji ya abin yake.
To shikenan.
Yawa, Shehu Ibrahim Inyas wasa adatul anam yana cewa yusahibuni hubbun nabi wa ansiju mada'iha huwa nafsu minni yatabhaju yaqinan yaqinil Mustafa wa yuniluni muradi fa inni bil mada'ihi alhaju unadi Rasulallahi fi kulli halatin ilayhi masiri wa huwa qasdi wa manhaju wa rahilatun wa huwa almazadu fa innahu rasulun min almaula ila an-nuri yukhriju alayhi salatu llahi summa salamuhu wa alin wa ashabin samawa taballaju.
Alhamdulillah. Malam Sarki Zaki, wannan yawa, to bari in fassara mana baiti harafi ɗaya ta.
Alhamdulillah. Wallahi shai kamar ina. To bismillah.
Shehu ya ce yusahibuni hubbun nabiyyi.
Sallallahu.
Hubbun nabiyyi, son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yusahibuni, ni fa ya abokance ni, ni shine abokina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sarki Zaki, babu abokantaka kuma irin wannan duk duniya, don duk yadda nake na hada abokantaka da kai, yanzu kai kana America, ni kaga akwai distant ai a tsakani na da kai.
America. Eh. Na'am.
To Shehu ya ce wannan distant din ni baya amfani a gurina.
Eh.
Eh, wannan distant din ya ce ina ba, ya ce bai hana ni bai isa ya hana ni son manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Shai masoyi.
Amma zan ko yawa, in ma matanka ne, wata rana za ka yi tafiya ka rabu da ita, ka je wani gari ko ka je wani kasa. In ma abokinka ne, ba kwa rabuwa, bacci zai raba ku. Ka bai zancen ko? To amma wannan abokin nawa ni dare da rana, ana ruwa, damuna ko zafi, duk wani hali ya ce ni ba na rabuwa da shi. Ya riga ya abokance ni, na zama shi, ya zama ni abokina ne, shine abokin hirana, shine abokin tafiya na, shine abokin cin abinci na, shine abokin shan ruwa na. Mada'ihahu, yabon manzan a wa ansiju, ina saja'in mada'ihahu, yabonsa, yabon manzon Allah. Kullum ina rubuta yabon manzon Allah, kullum ina rera yabon manzon Allah. Wan nafsu, kuma alhali rai, minni, raina, nasjadu, ina alhali ina farin ciki. Ma'ana kaga ba tilasta ni aka yi ba, shi ya ce ni da ina yi din ina jin daɗi, ina nishadi.
Kamar hobby
Eh, yawa, yana encouraging dina. Kaga ai akwai abin da kana yi kai baka so, wani aiki ma kuɗi ake biyan ka, amma baka jin daɗin aiki din.
ake.
To ba ni irin haka ba ne. Ina rera yabon manzon Allah, wan nafsu minniya tasja'u, ina jin daɗi, yana shawwaka ni. Yaqinan, kuma tabbas haka yake, yakinin Mustafa, ni Annabi Muhammadu yana kiyaye ni, yana sare ni.
Sallallahu.
Kamar zan ce ko wa yunilu ni muradi, kuma yana bujuro mun da muradi na, yana bani bukatuna. Za mu zo kai fa in ka ce mun Shehu Ibrahim ya yi shirka, Ibnu Taymiyya ma an ce yana kabari yana biyan bukatun mutane. In ka je kabarin Ibnu Taymiyya, in kana neman ɗaukaka ko kana neman shugaban, Ibnu Taymiyya zai ɗauka ya baka. Saboda haka kar shi yasa nake challenging duk wannan fa karatu da bagaddama sunansa.
Yana kabari yana biyan buƙata.
Yana in kana so yana kabari yana biyan buƙata.
Yana kabari yana biyan buƙata.
Raina manzon Allah suka yi.
To jama'a bai magana gaskiya, shai ya isa haka.
Kamar zancen ko?
Ya isa. Wannan manyan an ce wai shi Allah ne ya shek ya san tun ba kai lokacin ba.
Yawa.
Shai ya sake
Fa inni bil mada'ihi alhaju, ni ina da naci a wajen yabon manzon Allah ya ce.
Sallallahu
Da naci duk mai tanka Shehu Ibrahim ya ce in ka zo zaka bar ni. Saboda ni close marking nake wa Annabi Muhammad, bana ba da iska. Saboda haka unaji Rasulallahi, ina kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi kulli halatin, a cikin duk halin da na shiga ni Annabi Muhammadu nake kira.
sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai ma in sun shiga a yaki ma, idan yaki yayi sanani manzon Allah suke kira. Hadisai suna nan. Idan aka yi fari bayan manzon Allah ya koma, ya yi intikali, ya koma wajen Ubangiji sama, in aka yi fari sahabbai manzon Allah suke kira Allah akan Allah ya ba su ruwa. Saboda haka bari mu dakata a nan.
Kowa ya yi niyya, shai zai mana addu'a. Shai ga hannu.
Yawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A wannan ‘yan uwa takaitaccen bayani ne zuwa ga kira ne zuwa ga gwamnonin Nijeriya A bisa abin da na ga gwamnan Osun ne ko ya yi, to wannan abun ya burge ni. Kuma wannan shine maslaha. Kai shugaba, kar ka zamanto mai ɗagawa, kar ka zamanto mai jiji da kai. A'a, a dubi meye maslaha. Wannan al'umman nan kun san cewa suna cikin bala'i, kun san tana cikin fitina. To saboda haka duk mutumin da ya zama irin wannan, ku kira su ku ji me bukatunsu, me muradinsu. Yanzu wannan gwamna na Osun hakika ya yi abin hankali, ya kira jagororin kasansa, jiharsa, sun zauna sun tattauna. Kaga daga nan za a samu bakin zaren. In ma a Nigeria a wasu gurare za su yi, to zai iya ya shawo kai a siket dinsa ba za a yi ba. Amma ba kawai ka fito ka ce ni ba za a yi a jihata ba ko akwai insecurity. A'a, ba shi ba ne magana. Magana shi ne su ma mutane ne, kai ma dan adam ne. Shi yasa Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli. Ya Rasulullahi, da ka zamanto mai kausasawa, mai kaushin hali, lan faddu min hawlika, da mutane duk za su wace su barka. Sai Allah ya ce masa fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda haka wannan shine quality na shugabanci. Ka nema musu abuwa, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amr, ka shawarce su a cikin al'amura. Ma'ana ka kira sahabbanka in za a yi wani abu, to ku yi shawara a tsakaninku. Wannan ba ake gaya wa shugaban halitta ake gaya wa. To saboda haka ku kun san me kasan nan take ciki. Yaran nan suna da tension da yawa, suna da bakin ciki da yawa akan shugabanni. Na farko, ba sa samu su yi makaranta. Makaranta ya gagare su kaf gaba ɗaya. Na biyu, sun yi wanda suka samu suka yi karatu, aiki ya gagare su, ba sa samu aiki. Ba aiki, suna zaune a gidajensu. Wasu sun haka sun koma suna kasuwanci. To a irin wannan halin aka jefa su kuma cikin yunwa. To abin da yake akwai shine sai a kira su a zauna a kwantar musu da hankali, yaya me masalaha. To yanzu ku yi haƙuri, duk wanda yake da CV ya kawo, za mu ɗauki mutum kaza aiki, mu nema muku kaza, wanda yake son makaranta za mu yi da shi makaranta. To shikenan a warware matsala. Ko kuma gwamnoni ku haɗu ku je ku gaya wa shugaban ƙasa, ya kamata a cikin abin da aka bujuro masa guda 12, to ya nemi ko biyu ko uku ya yi adiresin din Nigeria kafin lokacin zanga-zanga ya yi cewa na ɗauke abu kaza, na ɗauke abu kaza. Misali a ce yanzu a cikin shurut nasu da suka rubuta cewa akwai a rage kuɗin mai. To kaga shugaban kasa ya fito ya ce to ya dawo da subsidy, amma ya ba da ma deadline, ya ce ma nan da shekara ɗaya idan komai ya daidaita to zai cire subsidy. Zan ɗauki mataki akan abinci da na gaggawa, emergency. Ya fito ya ɗauki ko abu guda uku ya gaya wa Nigeria, al'umma hankalinsu ya kwanta. Amma na sojoji ko 'yan sanda ko ba shi ba ne abin, a ba nan yake ba. Saboda me? Shi yunwa ba mahalukin da ya isa ya yi controlling din yunwa. Kuma ɗan adam ba ɗan adam ba fa, zuciya Allah ya halicce ta da wata irin ɗabi'a. Manzo Allah yana cewa jubilal qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An halicci zuciya da son mai kyautata masa. Wannan ɗabi'a ce ta zuciya. Shi yasa ka fahimci larabci, ka dubi wato shi manzon Allah idan yayi magana, magana ce wato in zaka fassara shi nan da shekara ba za ta kare ba. Ba a ce ba ɗan adam ba fa. A'a, Jubilal qulubi, qulub zuciya, zuciya ko ta dabba ce ko ta dan adam ne, zuciya tana son mai kyautata mata, tana son mai kyautata mata. Shasa zaka ga dabba zaki duk bala'inta duk sananinta, za gani dan adam ya zo ya kyautata masa, sun kulla abokantaka. Idan ya ga wannan mutumin zai je ya rungume shi ya yi kaza, ba zai cije shi ba, ba zai cinye shi ba. Amma kai in ka je zai cinye ka. Saboda me? Wannan din yana kyautata masa ne. Macizai, giwaye, kuraye, dan adam yana tasarrafin su. Me yasa? Saboda yana da farko zai nemi ya kyautata musu ne, yana kyautatawa har su saba. Hatta kada dukka wayannan dabbobi ne, in ana kyautata musu har su saba da mai kyautata masa. To yaya dan adam? Ya dan adam? To saboda abin da muke gaya wa gwamnoni, ba maganan cewa ni ba za a yi zanga-zanga a ƙasa na ba, a'a ba shi ba ne. Wayannan matasan hankalinsu ya tashi, suna cikin fitina, suna cikin pressure, ba makaranta, ba aiki, ba sana'a. To ku kira su ku zauna, ku gaya musu kalmomi masu daɗi, ku gaya musu abin da za ku iya ku yi musu. Wani mataki za ku ɗauka akan karatunsu? Wani mataki za ku ɗauka akan aikinsu? Wani mataki za ku ɗauka akan sana'ansu? Shikenan ku jawo tension nasu a zauna lafiya. Amma maganan cewa a je malamai a sallame su su hau mimbari a cakar a duk wannan ba zai maganin wannan abu ba. Kuma in aka kuskura ba a daidaita ba har aka yadda aka wai matasan nan suka fita, to kaga ba laifin matasa ba ne, laifin gwamnati ne. Dan abu ne bata gagare ta ba, bata fi karfinta ba. A zo a zauna a yi addressing din mutane. Mu ma idan muka gamsu za mu hau mimbari mu ce to matasa kar ku tafi zanga-zanga, saboda gwamnati ta ce za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza a cikin abin da kuka yi alkawari, abu a cikin damuwan da kuka zana 12, to gwamnati ta ce za ta yi guda 3 ko 5 ko 6. Muna da ƙarfin da za mu fito mu gaya wa talakawa kar su tafi zanga-zanga. Amma kasan da halin da ake ciki na hauhawar farashi, halin da ake ciki a Nigeria ya kai ana cin dusa. Wallahi azima wani labari da wani ya gaya mun a Maiduguri, ɗan wake idan an dafa sai gani mutane sun zo sun jere kwanukansu. Idan mai dan wake ta gama sai da dan waken, ana jiran ruwan dan waken da da ake zubarwa a zuba musu a kwano, su zuba siga su sha su je su kwanta. Kasa ya kai munzalin irin wannan. Saboda haka yan uwa, kar mu yaudari kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Shine yunwa ya kai limit din da duk yadda ba kwa tsammani. Saboda kai gwamna ba za ka sani ba. Kana cikin AC, kana cikin government house, kana cikin moto bulletproof, kana hawa moto miliyan 100 200, convoy naka motoci 20 30. Ina za ka san cewa ana fama? Dan ƴaƴanka ba sa jin yunwa, jikokinka ba sa jin yunwa, danginka ba sa jin yunwa, abokananka ba sa jin yunwa, kwamishinoninka ba sa jin yunwa. Ya za ku yi kusan cewa halin da talaka suke ciki? Ba za ku sani ba. Amma muna gaya muku gaskiyar magana, halin da ƙasar nan take ciki ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka muna kira ga gwamnoni su yi koyi da abin da gwamnan Osun ya yi. Manzo Allah yana cewa, malamai suna cewa al-hikmatu, manzo Allah yana cewa al-hikmatu dallatu mu'minina fa aina ma wajada, fa aina ma wajada akhadha. Ita hikima bataccen dabba ne na mumini. Saboda haka idan ka ga wani abu da zai kawo a hikiman da wani yayi, wanne kuma wannan abin zai iya yi amfani al'umma, to ka je ka ɗauki wannan hikima, to daidai ne. Shi yasa aka misalta shi ma da bataccen dabba na mumini. Dabban ka ya bata, duk inda ka je ka same shi zaka ɗauka. To saboda haka wannan hatta shugaban ƙasa muna gaya mata ta nemi mutanen nan ta zauna da su, ko kuma ma kar ya zauna da su, ya fito ya yi addressing din Nigeria gaba ɗaya. Me a cikin wannan abu guda 12 za ta iya ta yi, me ba za ta iya ta yi ba? Saboda me? Abinda kuke gudu din mu ma muna gudu. Fitawa fita din ba alheri ba ne, saboda al'umma already suna nan a wuya. Idan suka fita Allah kaɗai ya san me zai biyo baya.
To saboda haka mu ma da muke magana nan mun san halin da talakawa suke cikin ne. Billahi la ilaha illa huwa, jiya da na ga wani mutum, ni na ɗage ban gan shi, wallahi na ɗauka yayi shekara a asibiti, billahi lazi. Amma sai na kira ɗan uwa na ce ni kam na ga wane ba, na ga ba shi da wallahi suka ce ba lafiyarsa kalau, yau ne kawai matsalarsa. Duk jijiyoyin jikinsa, duk kashin jikinsa, duk sun bayyana inda ƙasar X ne ya kama shi. Suka ce lafiyarsa kalau, yau ne kawai yake da musu. Saboda haka kasan da ta kai haka, a ce kuna zuba kuna zaune kuna kallon al'umma, ko kuma ku je kuna gine-gine, ko kuma ku je kuna wani hanyoyi, al'umma suna jin yunwa. Manzo Allah yana cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah. Duniya nan duk a rusa shi kaf gaba ɗaya, ita ta fi alkhairi akan a ce ran mutum ɗaya ya salwanta, ko a yunwa, ko a kashe shi, ko a wani hali ran mutum ɗaya ya salwanta, to gwara duniyan nan gaba ɗaya a rusa ta, ita ce mafi alkhairi. Wannan shine kiman ɗan adam fa a wajen Allah. Wannan shine kiman ɗan adam. Shi yasa Allah yake cewa faman ahyaha fa ka'annama ahayan nasa jami'an. Idan ka sayratar da ran mutum ƙwaya ɗaya yana ji cikin bala'i, yana cikin masifa, yana cikin yunwa, to fa ka'annama ahayan nasa jami'an, kamar ka raya ka kwakwato duk mutanen duniya ne a cikin bala'i. Mutum ƙwaya ɗaya in ka sayar da shi daga cikin yunwan da yake ji, bala'in da yake ciki, radadin da yake ciki, ko za a kashe shi ka kwato shi a hannun kidnappers ko yaya, to kamar ka kwato mutanen duk duniya ne. Kuma kashe shi kuma haka. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Kashe shi ma kamar kashe mutanen duk duniya ne. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, da abin da na lura gwamnoni kuna ne kuna ta abin da ba shi ne muradi a yanzu wannan lokacin ba. Ta Hausawa kuna gina masallatai, kuna kashe masallata, ba shi ba ne. Yanzu hankalinku ya dawo kan yunwan da ake ciki. Manzo Allah yana cewa alfarman musulmi guda ɗaya ya fi alfarmar Ka'aba. To irin wannan yanzu shine halin da muke ciki, al'umma suna cikin yunwa. Ku ajiye duk wani project naku, hankalinku ya dawo abin da yake damun al'umma na yunwa, me mafita, me maslaha, kuma me maslaha kar a tafi zanga-zangan nan, saboda zanga-zangan ba alheri ba ne. Amma kuma duk abin da ya zama dole la mahala ta kaga dole a tafi. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba, ni ɗana ya mutu, jika na ya mutu, ni ma ina fama da yunwa, kuma ina ganin ramin nan kowaye zai iya ya fada cikin ta a Nigeria. Duk karfinka zai gama da kai, duk karfinka. Dan yanzu babu wani mai ɗan kasuwa da yanzu baya cikin garari na jarinsa, saboda abin da yake siya 10,000 sai ya cire 100,000 kafin ya siya guda ɗaya. To da in jarinsa miliyan 100 ne, to yanzu kimar jarinsa bai wuce miliyan 10, 20. Abin da da miliyan 20 zai masa, yanzu miliyan 100 ba zai masa. Wannan shi ne halin da ƙasar nan take ciki. Saboda haka mun jinjina wa gwamnan Osun da kiran matasan nan da ya yi, ya zauna da su, ya ji me kokensu, kuma ban san me ya gaya musu ba. Wannan ne shi ma ya buɗe ƙofa ne na samun sulhu. Sauran gwamnoni ma su yi, su nemi irin wannan a jihohinsu, da kuma su taru su je su gaya wa shugaban ƙasa hakikanin al'amarin da yake tafiya a ƙasa a cikin koken da aka kawo, me za a iya a yi a yanzu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.